Alfa'idatu tasi'a, fa'ida ta tara, fadilatu al'adabi ma'al mu'allimi wa i'tirafi talibi bit taqsiri liqawlihi la uhsinu ghayrahu fa'allimni. Wannan hadisi yana koya mana falalar ladabi wa malam da kuma kai ɗalibi ka nuna baka iya ba. Duk ɗalibin da yake nuna na iya, to ba zai mori ilimi ba, saboda shi wannan mutum ɗalibi ne mai ladabi. Shi yasa ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "La uhsinu ghairahu", ai ban iya ba, fa'allimni, a koya mu. Duk ɗalibin da yake so, shi yasa Annabi sai ya koya masa. Yayi hadisin da duk duniya za mu zo muna amfana. Mutumin da yake da rashin ladabi sai yayi asara, kuma sauran mutane ma sai su yi asara. Wani ko a cikin tambayarsa in bai iya tambaya ba, sai a rasa duk abin da za a amsa wa wasu, sai su rasa. Amma mutum ya iya, yayi ladabi, sai ya samu, waɗansu ma su samu. Don Allah mu zo masu ladabi wa malamanmu. Alfa'idatul ashira, fa'ida ta 10, wujubu ta'allumi sifati salati min al'alim. Ashe sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin malami ake koya, kuma sai an koya, ba haka kawai da ka ake yi ba. Shi yasa mutum ya ce: "Fa'allimni", ka koya mu. Kai ma in kana so ka iya sallah mai kyau, je ka samu malam ka ce: "Fa'allimni", a koya mu. Duk wanda yake yin sallah da ka kawai yanda ya gani na gado, ba a makaranta ya ji ba, to lalle ya saurari yanda ake ji na makaranta, sai ya zama ya bi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka masa fa'allimni, sai ya zama a wurin manzon Allah ya koya sallallahu alaihi wasallama, ba sallar gado ba.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.